Ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka, sannan sai ka zamo dutsen ruwa, Malam Yahaya ɗan baiwa. Sai ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka, sannan sai ka zamo dutsen ruwa, Malam Yahaya ɗan baiwa. Na kirayi ta'ala mai mai da almajiri malam, mabuwayin sarkin nan da yake tare illan.
Sanda ya kawo ziyara nan.
Nan nan ne masaukin shi.
Wani babban bako.
Wani babban bako. Eh, nan ne masaukin sa. To kin ga wannan, kaga a cikin three bedroom, nan ne prime minister na ƙasa
yake sauka.
Kaga yadda mutane suke rayuwa tun lokacin, ba abin da aka canza shi da wannan ne da rufin, ba abin da aka canza shi. Har yanzu mun bar shi a matsayin kan
Ya bar wani na yin garari, kuma ba dan baya san sa ba. Mu yi duban wannan lamari, kainuwa a saman ruwa rabbi yake ba wani.
Tun daga kafin zuwan jihadi na larabci da dukkan ajami da ke su a nan aka, sannan za ka samu the first newspaper da aka buga a Najeriya. Muna da ga su, muna da current na colonial times, muna da record na colonial times. So ina jin in ba a nan ba, ba yadda za ka samu takardu a kan Nigerian slavery. Mu kaɗai ne Allah ya taimaka aka tattaro littattafan nan lokacin nan. Allah ya kaddara Ahmad Jobe yana Perm Sec na information, Minister of Information, sannan MD Yusuf yana Inspector General of Police. Sai suka haɗa kansu aka kwashe takardun da baki ɗaya akan maganar Nigerian slavery. Sai aka kawo. Har yanzu ba mu barin kowa ya karanta wani file akan Nigerian slavery. Zai kawo Saboda akwai wasu abubuwan da in za ka san abin da aka
Zai kawo rikici sosai.
Sorry, da kai zan yi zuwa na alfarma. Shi kamar da ta
Sai to ka kuɗa mu. Bari mu buɗe wannan position nan kuma. Sun za su musu bayan abubuwan da muke da su a nan aka.
To kaga nan shine archives, ko kuma mu ce wurin da ake ajiye takardu, rubuce-rubuce na tarihi.
Shigo gaba.
Wanda kuma wannan tun daga a shekarun da suka kai tun wajen a 14th century zan ce. 14th century.
Ƙarni na 15
Ƙarni na 15. Akwai takardu irin na su 14, irin na su Magili, irin su littafin da constitution na farko da ya rubuta shi a nan, akan ya rubuta sarkin Kano Muhammadu Rumfa, fi ma yajibu alal muluki.
14.
To shine ya amfani da shi wajen tabbatar da mulkin shi na Islama a nan ƙasar Hausa. Akwai takardu irin na su Ɗan Marina, a ga shi ma 14th century ne. Akwai su Abdullahi Suka, shi ma a Kano, shi Ɗan Marina a Kano. Akwai Ibn Ɗan Masani a Katsina, akwai Muhammad bin Muhammad Albarna.
Shi Ɗan Marina a Katsina.
A Katsina.
Shi Almagili a Kano.
A Almagili shi ya zo Katsina, ya je Kano.
Ya je Kano, na'am, na'am.
Shi Abdullahi Suka shi ne ya zo na a Kano.
A Kano, haka ne.
To akwai shi Muhammad bin Muhammad Al-Kashinawi, shi ne a Katsina. To shi kuma ya tafi har Masar ya dawo. In ana maganan mathematics, to har yanzu a duniyan nan ana sa shi a ciki.
Shiwa.
Shi Muhammad bin Muhammad
Al-Kashinawi.
To akwai, kaga daga nan sa'an ko muka zo bayan jihadi, akwai su littattafai irin na su Shehu Dan Fodiyo da marubutansu, wanda Muhammad Bello, Abdullahi bin Fodiyo da sauran malamai dai na wannan lokaci. Har aka kawo bayan tafiyansu, sarakuna da aka zo kafin zuwan Turawa, Muna da littattafai wanda Sarkin Zazzau Muhammadu Kwasau ya rubuta. Kamar akwai wanda bayan an kama shi an kai shi Lakwaja ya rubuta wani littafi ana ce shi Nuzhatul Asiri. A gani a wannan yana bayanin yadda aka kama shi, aka je aka kai shi, maimakon a ɗaure ki ko a tsare ki, amma yana cewa ya sa ma littafin Nuzhatul Asiri, wato hutu yake yi. Shine yake cewa ya kulu man hassarahu nisara sultan Zazzau wa ruwahu nazara. To a ciki ya bayanin har asalin shi da inda ya fito da sauransu. Ya yi bayanin kuma ga irin zaman da yake a nan Lakwajan. Sai Muhammadu wannan Aliyu Babba, shi sarkin Kano, shi ma abokin shi ne, shi ma an kama shi ya je can, ya rubuta littattafai da yawa manya-manya.
Shi wannan na Zaria ai shine Alu Dan Sidi.
A'a.
Wanda Alu Dan Sidi.
Can Kwasau.
Kwasau, ai Kwasau shi a fara cirewa.
Shi Kwasau shi ne ya rubuta littattafai da yawa.
aka kai Lakwaja.
Akwai Nuzhatul Asiri, akwai tafsirin Fatiha, akwai Kisatu Yusuf, Kisatu Musa, akwai, okay.
Bayani shi muke so da shi Aliyu Babba da Kwaso lokaci ɗaya aka cire su.
Lokaci ɗaya ka yawa.
Eh, da Aliyu Babba da shi Muhammadu Lawal Kwaso su aka cire su aka kai su Lakwaja. Shi Shi ne nan ai daga gidan Bare Bare.
Shi Aliyu Dan Sidi.
Haka ne.
Za ka ce shi ne jikan kakan su Jafaru, a Manir Jafaru. Shi kuma Aliyu Dan Sidi, to shi ne yake ga kaka ga shi wani sarkin da aka naɗa shi.
yake Da dangantaka.
Haka ne.
Yau yake da dangantaka.
Amma akramakallahu, wa'annan littattafai da suka rubuta aka same su a nan. Aka kai su can, su sun fita ne ko an kashe su a can?
Su A can suka rasu.
Su wa'annan Sai aka yi littattafan suka fita.
A ai ana abun nan.
Ai, mutum ya rubuta rubutu, ai
Tunda ai kaga lokacin da aka fara collecting, muna da Kabba Province. Kaga Kabba Province ita ce Lakwaja ko?
Eh, na san.
To duk takardun da ke Lakwaja ai an kawo wasu nan.
Ok, su aka yi abin da
Yawa, to kaga su ne daga can.
Malam Musa su wancan wasu ban da wani bayanin abubuwan da
Kaga nan akwai bayan zuwan Tura, akwai kuma littattafai lokacin takardu lokacin da Tura suka yi amfani da shi. Muna da SMP, shine Colonial Office na Turawa. Muna da Premier Office Records. Muna da sunan dai ga sunan da newspaper tun da aka fara ta 1939, Gaskiya Ta Fi Kwabo, so Broadcasting Corporations. So kaga duka mukan aje su. Ga za ga tun daga 19
Wannan jaridu ne na da.
Hudu ya tun daga na da har yanzu muke aje.
Har na yanzu ana ajiye su.
Eh, shi ne wannan ne. To a kowane muke digitizing din su kuma muna sa internet. Ka ji dai a taƙaice.
Can ciki duk
Duk takardu ne haka, files files ne da na akwai sketch. To za a ga muna da su a nan. Dai ka san ranar kaga kamar Nigerian Citizen ko?
Eh.
Kaga 1951. Kaga wajen shekara nawa kenan?
1951.
Mukallahu, kai ke kula da wannan guri.
Eh.
Eh, me cikakken sunan malamin?
Musa Salim Muhammad.
Musa Sala Muhammad.
Kaga Nigerian
Yanzu wannan shekara akalla ya kai kusan 1954.
1954, akwai 51 dai ko?
Eh, nan wannan 1950, 1954.
Yawa, to 54 kaga yana da wajen 66.
Ga kuma 1958.
Eh, kaga 50, 66.
Na wannan kuma 1980, 1959.
A'a. Yawa, to ka gani, kaga 1950.
Ga su nan. Wannan kuma 1949.
Yawa, ka gani.
1949, wannan 1959 shi ma, wannan kuma 1983.
Ban zo ba lokacin dan baiwa.
Wannan ko?
Eh, na kusa da
Amma shi yanzu aka same shi da minista.
Sai ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka. Sannan sai ka zamo dutsen ruwa, Malam Yahaya ɗan baiwa.
Yana da buƙatar wani ƙarin haske kuma haska mana.
So kaga a nan su za ka ga irin takardun da muke ajiyewa na tarihin mu na da before colonial.
So, kafin zuwan Turawa. So za ta yi ka sami littafin da ya kai shekara 1000 a nan.
Shekara 1000.
Za ka samu. Kaga misali, kaga a nan ƙasar ne aka rubuta. To abun mamaki shine za ka ji wasu suna cewa bamu da ilimi. Kuma mu mun yarda.
Shekara 1000 muna rubutu, muna karatu.
Muna rubutu
da ilimin mu.
La ilaha illallah. Dubu kaga ayi dubu.
Nan kai shiru.
Wannan littafin shekara
Ni ma ban zo ba balle kai. Kai shiru kawai. Wannan rubutun shekara 1000 ne.
Ka gani ba. To amma yanzu kana ba mutanen mu sai su ce ajami.
Sai a ce ajami.
Ajami.
Larabci.
Larabci ne sosai. Za ka classical Arabic.
Arziki rumfa ne, in ka samu dole ka zamto garkuwa, ko kana so ko ba ka so, dole ne ka kasance inuwa, mafaka a wurin al'umma, dole ne wasu siyo karuwa. Rabi bani kuɗin da wani na za ya ci ni ko ba zan gaji ba. Iye, a halittu ba wani mai karamcin da Allah ya yi wa ɗan adam, daga aljan har dabba, matsayinsa a bayan ɗan adam. Mahalicci shi ya ce mana, ni da kaina na karama ɗan adam.
Farfajiyar
Gidan haka da wani lokaci ko da yamma.
Yes, ga gidan shi nan. In ka duba ka ga malami za ka nan da aka yi shirin gaba. Kun wannan bishiyar? Goron.
Waye yana yi?
Ko shi ya gama?
Da hannunsa.
Da hannunsa.
Dan Allah ya yi. Wannan bishiyar goron Sardauna kenan. Shi ya kafa ta da kansa, shi ya shuka ta da hannunsa.
Wani abu da nake nuna muku ba, duk wani abu da kuka sani ba. Da ƙofar da gidan komai ɗin.
Ikon Allah. Nan shi ne cikin gidan shiga wurin da kullum da aka yi.
Hakuri tunda Allah ya maka ɗaukaka, sannan sai ka zamo dutsen ruwa.
Amma dai an mai suna Muhammadu Bello.
An mai suna, amma dai kam ya rasu tun yana jariri.
Ubangiji ya so ya bara ya so ya ajiye wata hikima shine bai kai wata kwanaki ba, ana ganin bai kai one week ba. Wani tarihi ne.
Amma ita Luba wata mai shinkafa, ai ita ya bata da wata 6 ne.
Ita bayan mutuwan bayan, ita ya mata.
Akwai yan shara yanzu?
Akwai ta Luba.
Ta kare?
Matan Umar Shinkafi.
Oh.
Matan Umar Shinkafi ta ne. Sai dai jikokin shi akwai ita matan shi malamai ta jikan shi ta farko.
Ga Hassan ma.
To shi ai ita, ok, shi Hassan ɗan baba, to ai kaga ita akwai matan, akwai wannan ita jikan ta mutane.
Ya ɗauke?
Ita ne matan Matan shi malamai.
Ya ɗauke?
Eh, to kaga wata ita ce ai ita ya sarkin
Ba mu yi duban wannan lamari, kainuwa a saman ruwa rabi.
To sannunku da zuwa. Wannan shine a gidan Sardauna, Sardauna Ahmadu Bello, gidan da ya zauna, kuma a nan gidan aka kashe shi ranar 15 ga watan January 1966. A nan aka kashe shi. Wannan shine falon da yake zama.
Sarki.
Ba a taɓawa, ba a taɓawa, ba a zama.
Ba zama, ba taɓawa da
Ba zama, ba a taɓawa. Wayannan su ne matayen shi guda uku. Amma a cikinsu akwai guda ɗaya wanda aka kashe ta tare da shi, shine wannan ta tsakiya. Saboda lokacin da masu kuɗin suka zo su Nzeogwu za su kashe shi, ta ce da su kashe mijinta gwanda su haɗa su duka su kashe su. Eh, matan da ba? Yau na da ba?
Ba taɓawa.
Ba a taɓawa, sai dai za ka iya ɗaukar hoto kuma da Allah kar a zauna.
Kar a zauna da Allah.
Da bayan an gama komai ne aka samu littafin.
Wannan agogon shi.
Wannan very carbin da yake riƙe da shi har aka kashe shi kenan.
Wannan carbin.
Wannan carbin. Wannan zoben kuma zoben da aka cire a hannun shi bayan ya rasu. Ga can driver's license nashi. Wannan key ɗin da aka bashi ne lokacin commissioning ɗin Central Bank na Kano. Wannan kuma wannan ɗin da yake aske gemun shi da shi ne. Wayannan kuma agoganninsa ne, do ya yi kyautar da su ne aka dawo da su.
Yawwa, wasu ya yi kyauta ne aka dawo da su. Wannan which is also important shine kuma wannan da kuke gani shi koren nan takarda ne na NPC. Wannan ne na party, katin zaɓe. Wannan party Membership mutane da Allah.
membership card.
Mu je, mu je, mu je.
Ba matsayin shi na premier ya ci shi kaɗai ba ko wani abu. To a nan gurin suke zama da sauransu. Wannan inda muke ciki kenan, haka yake tsayawa ya ringa addressing ɗin mutane yayin da buƙata na hakan ya tashi. In muka haura za mu je ma har gurin da kuka gan shi na tsaye. Mu haura sama. Ɗakin shi kenan.
Na'am. Allahu akbar.
Ina ganin wasu mu za su tambaya cewa ya aka yi mun ce matan shi guda uku kuma mun hauro ba mu ga ɗakunan mata ba. Yawwa, to abin da yake faruwa shine nan yanzu inda ya zama PG hostel, inda in ka zo bincike ko research ko kai bako yanzu kama a cikin kun wani zai kwana, za ka kwana a gurin nan ne gidansa inda iyalansa suke. Abin da yake faruwa shine idan kwanan ki ne, ke ce za ki zo kiki zauna a nan. To sai a samu canjin duty, ina zuwa. Sai a samu canjin duty nan inda yake kwana kenan. To nan inda yake kwana, idan kuma mu fita mu je mun inda ita kuma matar take zama, yayin da buƙata ya tashi ta kuma sai ta zo.
Wannan katifa da fulallukan duka shi yake kwanciya.
Mu je mu gida wani buƙata na aiki ko wani abu ya tashi ya zauna ya yi aiki da sauransu.
Gaskiya ne. Shi nan Ɓangaren ɗakin matarsa.
Ba a taɓa ba. Eh, wanda in kwanan
Su oke ɗin oke na ta to can kuma kwana can kuma nashi ne.
Nan za su gana. Allah ya ji kansu gaba ɗaya.
Mata.
Nan, nan, nan.
Mata dai kawai mata shi wanda take
Ɗakin matan shi.
To a nan ne yake tsaya ya addressing mutane.
Ƙasa za ka sauka. A shi ba
Daga baya lokacin kun san yankin can haka yake ne. To daga baya aka zo aka yi fence sai aka yi wannan.
Da duk waje ne nan.
Da duk har bakin hanya can ana hangowa.
Ok, da farko.
Kamar wanda in wani ku zai browse zaka gani a YouTube inda yake addressing din mutane 1st October 1960 da sauransu, inda yake magana jama'a suka taru.
Daga baya aka yi katanga.
But amma what is more important shine nan da kuke gani sunan gurin gaba ɗaya, kamar ka hau bus zaka ja ka ce in ka zo minister zaka sauka nan, ministers quarters ne. Kuma kowane gida yanda ka ga gidan nan tsarin shi yake, haka shi ma gidan su yake. Sauran ministoci shine zai koma liaison office na other state.
A yanzu mutane suka zo taruwa suke a ƙasa.
Eh, ya danganta. Yawa, ba ka ga hoton ba?
Har da motoci ma.
Wancan kuma kamar gurin shaƙatawa ne.
To amma da aka kashe shi akwai inda aka tsinci gawar shi ranar washe gari. Kun san a daren sallah aka kashe shi, daren babban sallah. Yawa, akwai gurin ana iya hango shi ta nan ko sai an sauka dole? Da aka tsinci gawar shi washe.
Mata ita kuma ba ko tare suke?
Zuwa ba tare.
A nufi na an ce an kashe su tare.
Yau an kashe su rana lokaci dai ba, amma ba tare ba.
Na ɗauka gawar misali da aka kashe su duka guri ɗaya.
Ai kusan wasu sun ce yayi ƙoƙarin ma kaman kayan da na ka tsinci gawan shi washe. Gawan shi yana cikin gidan sarki musulmi.
Suna so su avoiding ƙara yadda ake
Tafiya suke.
Gun vice na ai game din da Sardauna yake buga ake.
Nan ne yake fita.
Eh, akwai kabarin Kasan makarantu suna zuwa da sauransu. A wannan ai to shi darakta shi kuma ai shi ba zai ce kuku ba.
Sai ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka, sannan sai ka zamo dutsen ruwa, Malam Yahaya ɗan baiwa. Na kirayi ta'ala mai da almajiri malam mabuwayin sarkin.
Fara kul huwallahu kafa uku da ɗan uwanmu da iyaye da suka riga mu tun daga zamanin farko har wannan lokaci, Allah ka gafarta musu ka yafe musu. Fara kul huwallahu kafa uku kawunan mu in namu ajali ya zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tashe mu da imani.
Allah ka shi gobe.
Karanta Fatiha da Ayatul Kursi a wannan ziyara da muka zo, Allah ka sanya wa kowa ladan a cikin mizaninsa. Wanda suka assasa wannan ziyara, Allah ka sa musu a cikin mizani, da mu da muka zo muka haɗu gaba ɗaya, Allah ka sa mana lada a cikin mizani. Allah kuma ka mai da mu gidajen mu lafiya.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.